Alaikum. Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Insha Allah, kun sani a cikin wannan tasha tamu mai albarka mukan kawo muku abubuwan ci gaba da dama waɗanda kuma za su amfani mutum. So wannan application da kuke gani, ba ruwanka da referrals, ba abin da ya shafe ka da referrals. Kai tsaye za ka iya ka samu kai ma a wani dai rabonka da za ka samu a cikin wannan application din. So abin da nake so dai, duk wanda ya fara kallon wannan bidiyon daga farko, so ya daure ya kalle ta tun daga ƙarshe, saboda gaskiya idan baka tsaya ka kalli bidiyon daga farko a ƙarshe ba, kwata-kwata ba za ka fahimci yanda wannan platform din yake ba. Saboda wannan platform din ba sai ka sanya ko naira ba, at least zaka iya ka samu ka cire koda $20 ne a cikin shi, ko ma abin da ya fi haka, sai dai iyayen da su platform din nan suka ga sun gaji da ba da wannan kyauta, ko kuma in ce wannan trading reward din da suke ba da. So kafin dai mu yi wani abu nan, kawai zan gwada muku yadda zaka registration. After na gwada muku yadda zaka registration kai tsaye, sannan zan dawo in gwada muku yadda zaka fara yin task, sannan kuma ka jira yanda za ka anshi reward ɗinka da komi da komi. A cikin Telegram channel namu, idan ka zo cikin Telegram channel namu, idan baka cikin Telegram channel namu, zan aje link din a description din wannan bidiyon, wanda kai tsaye da ka taba zai kawo ka cikin Telegram channel namu kamar da kuke gani kamar haka. So za ku ga cewa a nan wurin, za ku ga cewa gashi nan mun sanya a cewa yadda za ka samu free 10 to $100, no referrals needed. So wannan application din haka yake, babu su da buƙatar referrals, sannan kuma za ka iya samun wannan $10 din to $100 kamar yadda na gaya muku, in dai haka tsaya ka bi daidai ka'idojin da suka ba da da komi da komi. So idan kuka duba a nan wurin, za ku ga cewa wannan link ne wanda da shi zaka danna. In ka danna kan shi, kai tsaye zai kai ka inda zaka je ka registration. So da zaran ka yi registration da komai da komai, za su baka $1000 virtual trading. Wannan 1000 dala ɗin da za a baka ita ce za ka rinka trading da ita, wanda a cikin trading ɗin nan su suke ba da ka'idojin duk abin da suke so da komi da komi. So shi yasa kuka ga cewa ga groups nan mun aje. Wannan WhatsApp group ne. Kun san cewa WhatsApp group wani lokaci yana da saurin cika, saboda akwai mutane da dama waɗanda suka riga suka yi joining wannan abun. Za ka ga cewa so WhatsApp group ya cika. So idan ka shiga WhatsApp group ka ga ya cika, kai tsaye ga Telegram nan wurin, za ka iya kai joining duka wa'annan groups ɗin. Idan kai joining ɗin su, a ciki ana sanya trending signal wanda su ne za su rinka directives, saboda ba ko da yaushe ba ne ba ni zan rinka cewa ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, saboda wani lokacin kila ma ni ban online, su kuma za su zo su ba da guidelines na yadda za a yi trending. A trending ɗinsu, ko kuma in ce duka activities ɗinsu, suna farawa daga ƙarfe 9 na safe, ko kuma in ce ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 9 na dare. So kaga cewa ba wai dole ni ne zan rinka tsayawa in ce muku gashi an fara trending ba, ko kuma za a yi kaza. So kai tsaye dai, in ka kalli wannan bidiyon, kai joining wannan Telegram channel nasu. Idan kai joining, a cikin shi za su rinka turo information ne yadda za a yi trending da komai da komai. Ni iyaka nawa guide ne. Idan na duba na ga an turo, sannan kuma na ga mutane ba su gane ba, shi ma guide din zan rinka yin shi direct cikin Telegram channel namu. Ba zan iya yin shi individual in rinka mutane ɗaya bayan ɗaya in yi guide ba, ko kuma mutum ya mun magana ta WhatsApp ko wani wuri wanda zan yi guiding din shi shi ɗaya. So duka gaskiya ba zan iya wa'annan ba saboda yanayin activities ɗin da muke yi. Amma kai tsaye duk wani abu da na san cewa zai kulle mutane kai, so zan shigo a cikin Telegram channel namu, zan yi bayani kan shi wanda kowa zai iya gani kuma ya je ya bi ya duba. So yanzu abu na za a yi a nan wurin, da farko zan fara danna link din, za a je a registration. After an yi registration, sannan za ku ga cewa a nan wurin na sanya customer service number, WhatsApp only. Kada ka sake ka kira, kada ka sake ka kira voice call, kada ka kira komai. Kawai kai dai ka ɗauka za ka iya magana a WhatsApp ne. Wannan ita ce number customer service na ɗaya, wanda idan ka zo kai registration, bayan kai registration da komai da komai, kada ka sake ka danna komai, kada ka taɓa komai da komai. Kai tsaye kai ma wannan number magana wacce ka gana zagaye. Amma fa ka jira sai gobe ƙarfe 9 na dare, sorry, ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 9 na dare. So zaka iya kai masu magana, in dai suna free za su turo maka wani irin activities ake yi a ranar. Wannan number da na zagaye kenan. So idan kuma ka je kai wannan, in kamar an ba da activities da komai da komai, wannan number ita ce financial reward number, wanda duk wani reward da ake badawa da sauran wasu abubuwa, wannan number idan kai masu magana su ne za su baka reward idan ana ba da reward na wani task da ake yi. So ita kuma wannan number da kake gani ita ce trading manager number. Shi ma kana iya kai adding din shi, ko da a ce wai kai baka je ka duba a group ba, baka samu ka duba ba, in ka mashi magana shi ma zai turo maka wani tsari aka yi na trading ranar, yaya za ka yi, da mi da mi za ka yi a ranar, saboda kai ma ka samu reward din da ake badawa ranar. So kuma abu dai mafi sauƙi, ka zo kai joining Telegram channel nasu, saboda idan kai joining Telegram, kaga duka wani abin da za a yi a ciki kai ma zaka gani, ga abin da ake yi, ga activities din da ake yi. Kai ma kawai zaka bi ka zira ido ne ka koyi wannan abin, saboda abin yana dan wahala, amma kuma in ka daure lafiya lau ana samu kuma ana cirewa. So ka tabbatar da kana da Binance account Ko Trust Wallet, ko kuma dai wata dai exchanger wacce zaka iya ka sanya TRC20 wallet address, saboda da shi ake yi amfani. So yanzu kai tsaye a abin da zaka yi, zamu taba nan wurin kawai, zaka taba wurin registration kamar alal misali mai haka. So na taba nan wurin, zan taba shi kamar haka, alal misali zan yi registration. So kowa dai kamar yadda kuka sani, abubuwa registration irin wannan ba sai na tsaya ina ta bayani kansu da yawa ba. Na san cewa mutane sun riga sun sanya za a yi registration irin wannan abubuwan. A nan wurin kawai username zaka zaba. Da ka zabi username ka sanya nan, ka sanya number ka, ba sai ka sanya zero din farko ba, kawai zaka sanya number ka ne, alal misali haka. So kun ga da ka sanya haka, zaka sanya duka complete number ka, zaka tura nan wurin, wato verification din nan. Za su turo maka verification a cikin number ka wacce ka sanya nan wurin. Nan wurin zaka zaɓi password ɗinka da kake so. A nan wurin kuma verification zai zo nan wurin. Kuma kowa ya san cewa a abin nan email, ko kuma in ce dai referral code ne nan wurin. So kaga ba wani abin nan. So da zaran da ka kai wa'annan, sai ka taba wannan wurin register. Da zaran ka yi register, kai tsaye kawai wannan application din zai bude maka, zai gwada maka registration successful. So ni na riga na registration nawa. Yanzu kai tsaye zan taba cikin nawa kawai domin in shiga ku ga yadda tsarin abubuwan yake. So yanzu kai tsaye kawai za ku ga cewa yanzu kun ganin cikin nawa ne. Ni na riga na yi task din yau, wanda kuma task din da ne yau an riga an bani wato $9, wanda task din da aka yi yau ana bada $10 ne. So ni kuma yanzu akwai task guda ɗaya wanda zan je in ida, wanda idan na ida shi za a bani cikon dala ta ɗaya, wanda kuma 10 USDT shine minimum withdrawal. Idan kana da dala 10 a cikin wannan application din, so a nan zaka iya withdrawing lafiya lau ba tare da komai ba, kuma ba tare da ka sanya ko naira ba. So bari in dan gwada muku withdrawal da wasu suka yi wanda aka tutturo min kafin ma in ce zan yi bidiyo a kan wannan application din. So idan kuka kalla anan, za ku ga wannan wani ne yayi withdrawal nashi na dala 10. Gashi nan wurin yana neman zai saida, gashi nan kusan kimanin ₦5,700 da wani abu, wanda kuma kyauta ya samu wannan ba tare da ya sanya ko naira ba. So idan muka wuce nan gaba, za ku ga cewa ga wannan shi ma ya cire dala 14, wanda ita ma tana da kimanin kusan ₦7,000 kenan ko abin da ya fi haka. Idan kuka ta wannan wurin, za ku ga cewa ga so wannan nawa, a so wannan shi ma ba nawa bane ba, na wani ne wanda shi ma yake da dala 9 da kusan wani abu ciki. So dukan su anan za ka ga cewa duka kyauta suka samu wannan ba tare da sun sanya ko naira ba. So yanzu abin da za ka yi anan, bayan duka ka kai wannan registration din, kai komai da komai, kai tsaye kawai kamar yadda na gaya muku, za ka dawo a cikin Telegram channel namu, ka san yadda za ka yi, sai ka copy wannan number. Da kai copy wannan number, sai ka je ka mata magana, ka ce hello. In ka ce hello, sai ka yi screenshot na wato home page ɗinka, kamar alal misali nan wurin. Kawai kai tsaye da ka zo sai ka danna screenshot kamar haka. So da ka danna screenshot kamar haka, sai ka tura mu wannan number. Idan ka tura mata, so kai tsaye zaka dan jira su. Insha Allah ko da ba su yi maka reply ba, in dai suka duba za su yi maka reply. In suka yi reply, za su gaya maka me za ka yi. So a abin da dai ake yi a nan wurin, bayan duka ka gama registration da komai da komai, a task din da ake yi a wannan wurin ake yin task, wanda nan wurin za ka ga cewa in ka taba shi kamar haka, so idan ka taba shi nan wurin, su ne za su baka directives na me za a yi, me za a siya, me za a siyar, da komai da komai, kuma yaya za a yi. So duka nan wurin za ku ga cewa abun kamar forex ne. Na san cewa mutanen mu gaskiya ba kowa ne zai dan fahimci wannan abun sosai ba. So amma dai wannan abun ba wani wahala ke gare shi ba. Za ka ga cewa nan za ka iya ka siya ne a ko kuma ka saida, duka dai ga sunan wurin. So insha Allahu dai a next video din mu, ko da dai na ga mutane ba su fahimci abin sosai ba, so zan dan ƙara bayani a wannan wurin. Wanda a nan wurin, alal misali, kamar a ce ana so ka sai abu na, kun ga za ku ce za su iya tura maka su ce suna so ka rinka sayan abu na dala 10. Alal misali yanzu kamar a ce nan za ku ga cewa akwai dala 100 cikin balance, wanda kuma demo ne, ba za ka iya ka cire ta ba. So kai tsaye nan wurin, a nan wurin za ka zo ka sanya, alal misali yanzu kana so ka siya na dala 20. So da ka danna nan wurin, za ka ga cewa za ka ɗan yi trading na dala 20 ne, wato za ka yi buy, wato yana kan green za ka danna. In kuma ka danna sell, wato za ka ga cewa yana kan red ne za ka danna. So duka wa'annan abubuwan dai wasu na sun za su riga su fahimci yadda wannan abin yake, wasu kuma gaskiya abin zai dabarbarce musu. Amma dai duka wannan abu ne mai sauki, wanda insha Allah duk in aka bada trading zan rinka dan yin screenshot in sanya a cikin Telegram saboda mutanen su fahimci yadda za su yi, sannan kuma kowa ya samu insha Allah. So bayan nan wurin za ka ga cewa akwai inda kuma za ka rinka tabawa, wanda nan za ka rinka claiming daily rebate a wannan wurin da kake gani kenan, daily mining. In ka taba shi kamar haka, a duk wanda kaga yana blinking a irin wannan wurin, kamar alal misali za ka ga in na taba wannan, za ka ga shin ba zai yi komai ba. So za ku ga cewa gashi nan wurin na yi receiving 0.2 dala, wanda kullum in kana taɓa nan wurin shi ma akwai abin da zaka rinka samu kyauta. So in ka zo zaka ga kawai ka taɓa duk wanda ka taɓa, zaka ga cewa za su baka abin da za su baka. So wannan kenan. So amma dai abu na farko, bayan duka ka gama registration ɗinka, ka gama komai da komai, so zaka iya ka zo ka taɓa wannan wurin mai. In ka taɓa nan wurin, zaka ga nan zaka rinka ganin, kun ganin ga balance ɗina, wato nan shine balance ɗina da komai da komai. Idan zaran nan wurin ya kai $10, kawai zan zo wannan wuri inda kuga an sanya gashi nan wallet binding. Da na zo nan wurin kawai sai in taba shi kamar haka. So na taɓa wallet binding, zan dan bashi nan, na riga na sanya ni nawa Tron ne. So kai ma zaka ɗauko wato USDT TRC20 wallet address ɗinka ko cikin Binance, mostly dai gaskiya sun yi son ta Binance. So da ka ɗauko, kawai zaka sanya ta nan kai adding ɗinta, yanda da kai withdrawal kawai kai tsaye za ta tafi a cikin Wallet address naka ne ba tare da komai da komai ba. So wannan wurin shine wurin withdrawal. In ka tashi kawai zaka taba shi kamar haka. Da ka taba shi kamar haka, zaka ga sun ce maka gashi nan duka komai da komai. Nan zaka sanya amount ne, a wato suna farawa daga $10 ne, shine zaka iya cire. Nan kuma ka sanya withdrawal password ɗinka. So in ka taba wannan wurin kuma, za su tura maka verification code a cikin wannan number taka wacce kai registration. Da sun tura maka ciki, kawai zaka zo ka ɗauko ka sanya submit. So insha Allah in ka sanya submit, zaka ga cewa ba zai ɗauki wani lokaci ba, za su turo maka wato in wallet ɗinka, a cikin wallet ɗinka za su tura maka. So idan kuma kana son official customer service, gashi nan wurin. Nan ma in ka taba, zaka iya kai masu magana. Alal misali, idan na taba nan wurin haka, so za su baka, in dai lokacin suna kan aiki ne ba suna offline ba, za su baka damar ka je wato reaching customer service nasu kai magana. Amma dai mafi a'ala customer service nasu, nambobin da na riga na aje muku, wa'annan nambobin, duk wanda ka ɗauka ka ɗauki screenshot ɗin wallet ɗinka ka tura masu, za su tambaye ka me kake da bukata da komai da komai. So sai dai su fa ba su iya Hausa ba, ya kamata a ce ka daure Turanci za ka yi masu ba Hausa ba, domin su fahimce ka da komai da komai. Sannan kuma in ka shiga a Telegram group, za ka ga cewa kun gani nan wurin duka informations ne daga gaba ɗaya na wannan abun a ciki za ka rinka samu, ba sai ka ta biyo ni kana tambaya ta ba, saboda ni ma ba komai bane na sani akan su. Amma dai shi yasa na sanya mutanen mu a hanya wanda za ka ta ganin ka gashi nan wurin, za ka ga informations ne kawai suke cewa "I have successfully registered, I want my reward." So kaga ga wannan kawai na cewa he successfully registered, he want his reward. So kun ga ya kamata a ce ka sanya tsarin abubuwan da suke ya kuma abubuwan suke. Yanzu haka wannan kila cikin mutane na ne, kaga ya je kawai yana cewa he want his reward without kuma bai tsaya shi ya kalli instruction ba da komai da komai. So gashi nan wurin an aje mai number cewa ta wannan zai yi wannan number magana. So Black Star, so kamar da yadda na aje maku. So insha Allah in dai ka bi ta procedures din da muka aje maka da komai da komai, so kai ma zaka samu wannan ribar garabasa da ake samu ta wannan dollar din da ake samu. So insha Allah a cikin zaka ga cewa, bari mu shiga cikin WhatsApp group nasu, a shi ma zaka ga cewa mutane sun samu da dama, wanda mutane sun samu abin nan gaskiya sama da mutane suna da matukar yawa wanda suka samu. So group din nan ana buɗe shi ne irin duk ƙarfe 9 na safe ko 9:30 zuwa kuma dare za su rufe abun su. So idan ka duba anan wanda zaka ga cewa duk mutane ne yanda suke following. So gaskiya dole sai ka tsaya ka aje hankalinka, kai ma ka yi following, ka ga yadda za a yi, saboda babu wanda zai iya tsayawa ya rinka kudi in aka bada task ya tsaya kuma sai ya gwada maka ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, saboda kowa ta kan shi yake, kowa yana so ya samu ya je ya nashi task din domin shi ma ya samu. So irin waɗannan abubuwa ne wanda za ka ga ana yin sauri ne ana yin su domin kai ma ka samu iya rabanka. So insha Allah a cikin wannan bidiyon a nan za mu tsaya, wanda duk wani update da muka gani kuma na wannan application din, kai tsaye za mu dropping din shi a cikin Telegram channel namu domin mutanen mu su fahimta sannan kuma su amfana da wannan. So insha Allah a nan za mu tsaya. Idan wannan shine farkon zuwan ka tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Mun gode.